Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na Dangantakar Zuci. A shirin da ya gabata mun dakata ne a inda muka ji Dada tana cewa Raihana da ma dai a ce Rayyan ɗin zai haɗa su da Rumana ya aure su gaba ɗaya. Da shi kenan hankalin su kwance, an yi tuwo na maina. A nan ne muka dakata, yanzu kuwa za mu ɗora. Wani mummunar faɗuwa gaban Raihana yayi ta kwalalo ido kamar wadda aka hura wa yaji ba tare da ta san ta yi hakan ba, sai ƙwalla ta cika mata ido saboda sosa mata ciwon ta da Hajiyan ta yi ba tare da ta sani ba. Haba Hajiya, Allah ya sauwaƙe na auren mijin 'yar uwata. Maganar ta fito ba tare da ta shirya ba. Sakin baki Hajiyan ta tana dubanta, abinka da gwanar salati sai ku ta ɗebo shi. La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi. Oni yar nan, yo me haramun ne ko kuwa? Sai kuma hawayen ya gangaro kan kuncinta. Dan Allah Hajiya ki shiru, maganar ma babu daɗin ji. In dai zan auri mijin Rumana zan iya auren mijin Zainaba kenan. Kama haɓa Hajiyan ta yi ganin lamarin ya girme ta. Tabɗija, ashe ke ma wawiya ce ban sani ba. Nace haramun ne? Kai ta girgiza cikin zaƙuwa a bar maganar. A'a Hajiya, amma ai ana barin halas dan kunya ko? Haushi ya kama Hajiyan a hasala ta ce, a wani hadisin ko kuma a wani ƙur'anin? Shiru ta yi ta rasa wace amsa za ta bata ma, sai yau ta taɓa yarda da zancen Rumana da ta ce mata Hajiyan muguwar rigimammiya ce. Mu to ba a haka muke ba, ke da Rumana ganin ku muke kamar mahaifa ɗaya kuka kwanta, kuma wallahi kin ji na rantse miki, da Rayyan ya ce yana so da sai an haɗa masa ku duka. Akwai abin da ya fi haka kwanciyar hankali ne? Yaran mu mun san hannun wanda suke, wanda ko da mun mutu mun san ba za su wulaƙanta ba. Da sauri ta kuma kallon Hajiyan, zuciyarta na kaɗawa, godiya ta dinga yi wa Allah da bai matsi bakin Rayyan ya gaya wa kowa ba. Da sauri ta saki murmushin yaƙe don son kawar da maganar ta ce, Hajiya kwantar da hankalinki, ina ma da miji ne, lokaci kawai nake jira don mu sake fuskantar juna. Bari na kira miki shi ma ku gaisa. Hannunta na rawa ta fito da wayarta ta fara neman lambar Amir. Oho dai ba za mu shaide shi ba kamar namun ko. Daidai lokacin da kiran ya shiga, cikin zumuɗin ganin rana ta farko da Raihana ta kira shi da kanta ya ɗaga. Kashe na kira ki, Amir ɗin ya faɗa. Ba a wuce sakan 5 bai kira ɗin kuwa. Bayan sun gaisa ta miƙa wa Hajiya wayar suka fara gaisawa. Wasa-wasa sai ga Hajiya hira ta miƙa ita da Amir har da kwasar dariyarta. Raihana na kallon ikon Allah, sai kawai ta janyo kular abincin ta buɗe ta zuba ta soma ci kaɗan kaɗan. Tana kallon yadda suke hira kamar sun daɗe da sanin juna, sai da ta ci rabin abincin sannan suka yi sallama da Hajiyan ta miƙa mata wayarta. A haka dai yaron akwai hankali da shiga rai, Hajiyan ta faɗa. Murmushi Raihana tai, ko banza ta toshe wata kafar da take ƙoƙarin ɓalle mata, ta zame mata babbar barazana dan ta riga ta san matuƙar Hajiya babba ta fara tada wannan maganar to babu abin da zai musa mata tsakanin Abba da Daɗi Dalhatu, babu wanda zai musa mata. Hannu Hajiyan ta sa suka ci gaba da cin abincin tare. Tuwon dawa ne miyar kuka da ya sha man shanu. Da Allah zai kawo Rayyana na san ba ƙaramin jin daɗin tuwon nan zai yi ba, in ji Hajiya babba. Ita ma Raihana abin da take kissimawa cikin ranta kenan, saboda ta san shi gwanin son abincin gargajiya ne kamar ita, a nan suke faɗa da Rumana. Ba ƙaramin jin daɗin zuwan ta gidan ta ba, sun yi hira sosai da Hajiya. Ta dinga bata labarukan yadda rayuwa take a shekarun baya da yanayin yadda ake aure a lokacin, har ta dinga jin sha'awar irin auren gargajiya babu ɗorawa kai nauyi ko a ala masu yawa. Sannan ta dinga jin cewa za ta iya auren Amir ko da ba ta son shi. Saboda yadda Hajiyan ke bata labari, ita kanta bata san waye mijinta ba, wato marigayi Tahir baban su Daɗi Dalhatu, sai da aka kai ta ɗakin ta. Kuma gashi mutuwa ce ta raba su, wato auren mutuka raba kenan. Sai wajen ƙarfe 3 ta haye kujerar Hajiyan, bata daɗe ba bacci ya ɗauke ta a nan saboda bashin baccin da ta ɗauka daren jiya. Cikin barcinta ta dinga ji kamar muryarsa, a hankali ta dinga buɗe idonta, shi ɗin ne yana zaune gaban Hajiya babba suna ta hira abin su. Yana sanye da shadda baƙa ɗinkin tazarce da wando, kansa babu hula. Faɗin kyawun da ta masa ma ɓata baki ne. Ta haska fatarsa sosai, ta ɗauki idonta tana ƙoƙarin tashi zaune. Shi ma yana ankare da ita tun da ya shigo falon yayi arba da ita. Rigar jikinta ta fidda shaf ɗinta sosai, hakanan ɗan kwalin kanta yayi na shigo saboda bacci. Wani kyau yaga ta ƙara yi masa har ya tsaya ya morewa kallonta na sa'o'i kafin fitowar Hajiya. Yauwa, dama yanzu nake shirin tashin kike sallah 4:30, in ji Hajiya babban. Eh na tashi, ta faɗa tana neman ɗan kwalinta jikin hanzari ganin yadda yake ƙare mata kallo da ya ƙarasa kashe mata jiki da ɗaure jijiyoyin jikinta.
Sai da ta nemo shi ta ɗaura sannan ta gaida shi, ya wani amsa ba tare da ya mai da hankalinsa gun amsawar ba. Ficewa ce ta ɗaura alwala, ta dawo ta ɗauki jakarta ta koma ɗakin Hajiya Ƙarama. A can ta tadda Kausar mutuniyar Rumana, suka gaisa cikin sabo da juna, sannan ta ce, "Ɗazun mutuniyar ke min albishir ɗaurin aurenta next week da yaran Yan." Murmushi Raihana ta kamar yadda al'adarta take. "Eh wallahi, wu Allah ya kai mu ya dawo lafiya, dole mu ɓargaje biki na kece raini wallahi," ta faɗa tana jijjiga hannu irin na wanda zance ya yi wa daɗi. Ai aikin ku kenan dama, idan ba ku yi ba ai ba Rumana da Kausar ba ne, wasu ne. Murmushin Raihana ta kuma yi kawai ta tada sallah. Fauda ta sake shafawa bayan ta idar, suna hira da Kausar lokaci-lokaci har 5 tai ta yafa mayafinta ta ɗauki jakarta bayan ta maida glass ɗinta ta yi wa Hajiya ƙaramar sallama. Daga bakin ƙofa ta toge tana yi wa Hajiya babba sallama za ta tafi. "A'a, shigo mana, ina zuwa Hajiya," in ji Hajiya babba ta faɗa tana miƙewa. Bakin hannun kujerar ƙofar ɗakin ta zauna kan tana kallon ƙasa, ya ɗaga idonsa a hankali yana kallon ta tare da kallon yanayin shigarta. Komai ta yi kyau yake mata, haka nan komai ta yi yana ƙara mata sanyin da sanyin halinta. Babu shakka bai ganin aibinsa ko ɗaya kan soyayyar ta da ya shiga. Ba ma shi ba, duk wani namiji mai lafiya da hankali tabbas dole Raihana ta ɗauki hankalinsa. Ba wai don kyau, wayewa ko wani ƙyale-ƙyale ba, a'a sam, nagartarta kawai ta ishe ka. "Ungo wannan Raihanatu," in ji Hajiya tana miƙa mata leda. Ta san halin Hajiyan, ba a maida mata kyauta, don haka ta karɓa hannu biyu tana mata godiya, sannan ta miƙe a hankali ta fice. Har ta fara gajiya da tsayuwar saboda ƙarancin wucewar motoci a titin, daidai lokacin da wata farar Matrix ta yi fakin a gefenta. Motar Rayyan ta fito daga layin baya ta ɗan ja kaɗan ganin ana sauke gilas ɗin motar. Magidanci ne wanda aƙalla za ya yi shekaru. Sanye da babbar riga shadda 'yar ciki, "Sannu 'yan mata," ya faɗa yana washe baki. Ta kalle shi sannan ta ɗauke kanta gefe guda a hankali ba tare da ta furta komai ba. Wani takaici ya kama ta, har ya wuce yana jin zai iya daurewa zuciyarsa, sai kuma ya gaza hakan. Wani zugi ta dinga masa, ya yi ribas ya dawo da baya da gudu wanda saura kiris ya buga wa ɗaya motar. A gaggauce ya fito, hannunsa riƙe da makullin motar yana karkaɗa shi cike da jin masifa, ya zagaya inda Raihana ke tsaye, sai da ya tsaya ya ƙarewa mutumin kallo sannan ya dube ta. "Wuce mu je," ya faɗa yana duban ƙwayar idonta ba tare da ya tsaya sauraron ta ba, ya ƙarasa cikin ƙasaita bakin windo ɗin motar mutumin. Hannayensa duka biyun ya sanya ya dafe windo sannan ya duka saitin fuskarsa yana duban sa. "Ya kamata ka bar gurin nan haka. Matar aure kake magana da ita." Cikin kiɗimewa da ganin yadda Rayyan ɗin ya ɗinke girar sama da ƙasa kamar wani mayunwacin zaki, mutumin ya ce, "Ab, ai ban sani ba, ka yi haƙuri don Allah," ya faɗa yana tada motar yana tsaye. Rayyan na kallon sa har ya ɓace a titin sannan ya juyo inda Raihana ke tsaye. Hannunsa kawai ta ji cikin nata ya riƙe gam yayi gaba, tilas ta biyo bayansa tamkar wata doluwa. Ya buɗe gaban motar ya sanya ta sannan ya koma mazauninsa ya shiga ya tada motar. Tuƙi yake a hankali kamar motar ba ta da lafiya ko shi matuƙin. A hankali ya sami gefen titi, bayan ya hau titin da bai da cikowar mutane ya faka motar, sai ta ɗaga kai ta kalle shi. Gazatanta ko motar ce ta samu matsala. Idanunta ta ɗauke ganin yadda ya juyo baki ɗaya inda take zaune bayan ya cire belt ɗin da ya ɗaura. Kallonta kawai yake ba tare da ya furta komai ba, kusan minti 5 yana haka. A hankali ta tsinci kyakkyawan hannunsa mai ɗauke da zarazaran yatsu saman nata hannun. Sai ta dube shi sannan ta janye hannun nata tana ɓoye shi cikin mayafinta sakamakon wani shock da ta ji. "Raihana," ya kira ta tamkar mai yin raɗa. Wani yar ta ji cikin jikinta mai haɗe da wani sanyi da ta ji ya tsirga mata har tsakiyar zuciyarta. "Kin ga asarar da yake son janyo mana ko? Raihana, kin ki bani haɗin kai da tuni na tabbatar da cewa ke da Rumana ne ke shirin zama iyalina. Me yasa Raihana? Bayan na san kina so na, me yasa?" "Sadaukarwa yaya Rayyan. Na gaya maka wannan batun yanzu ba. Ka taɓa ganin inda wuta da ruwa suka haɗu guri ɗaya? Ba zai yiwu ba, dan Allah. Don haka dan Allah ka bar ni yaya Rayyan, ka bar ni, Rumana ta ishe ka." Ta yi magana tana duban sa. Kansa ya dinga kaɗawa yana murmushi, bai taɓa ganin inda mutum ke ƙin kansa ba sai a gun Raihana. Hakan na sake dilmiya shi cikin tafkin ƙaunarta ne kawai. Ya tabbatar da cewa ba kowace mace ce za ta sami irin damar da ta samu ba ta wofantar kaɗai saboda farin cikin watanta. Hakan na sake tabbatar masa da nagartarta tare da kwaɗayin ta zama mallakinsa. Zare ɗaya daga cikin zoben da ke hannun shi yayi wanda ke ɗauke da tambarin double R sarƙafe da juna. Bata ankara ba ya kama hannunta yana kallon dogayen yatsunta sannan ya zaɓi ɗaya daga ciki ya zura mata zoben. Bai saki hannunta ba ya ce, "Rayyan zai ƙyale ki kamar yadda kika buƙata. Amma kada ki zarge shi da rashin neman yardar ki duk lokacin da kika tsinci kanki a ɗakin sa. Na riga da na nema. Na bar takura Raihana, amma maganar ban bar ta ba. Ba zan kuma bar ta ba har muddin raina, har sai ranar da numfashi na ya bar jikina ko kuma burina ya cika." Yana gama faɗin hakan ya sakar mata hannu ya gyara zamansa sannan ya tada motar. A hankali ta maida idon ta kan zoben, irin zoben Rumana ne sak.
Bambancin kawai wannan na azurfa ne saɓanin wancan da yake na ƙarfe. Zuciyarta ta yi rawa, ta yaya za ta zauna da zoben a hannunta a gaban idanun Rumana? Ta cire ta yi jifa da shi shine muradinta, amma sai ta ji ta kasa hakan, sai ta ji kamar ana sake manna mata son zama da shi cikin jikinta. A hankali ta sauke hannun nata saman cinyarta tana kallon shi maimakon ɗazun da ta ɗaga shi da niyyar fidda zoben. Ko ɗaya Rumana bata bawa kanta wani sukuni ba, shirye-shiryen tarbar ranar ɗaurin aurenta kawai take tare da taimakon sisinta Raihana, wadda ta yi matuƙar ƙoƙarinta na danne komai da ke cikin ranta tare da hana masa tasiri don farin cikin 'yar uwarta, ƙawarta, aminiyarta kuma abokiyarta. Duk da irin azabar da zuciyarta ke fuskanta, takan raya a ranta na wani ɗan lokaci ne, da zarar an yi komai an gama tana jin zuciyarta dole ta ɗauki haƙuri. Duk da ɗaurin aure kawai za a yi, hakan bai hana su yi shirye-shiryen da ba a rasa ba, kamar sabbin ɗinkuna da gyaran jiki. Komai tare suke yi kuma iri ɗaya. Ko wani abu Raihanan ta noƙe, Rumanan ba ta yarda sai an mata hatta da ɗan gyaran jikin da aka yi mata. Saura kwana 3 ɗaurin auren, mutanen Nijar suka iso, sun kusa mutum 15 maza da mata, ciki har da kakar Rayyan wato Rahinatu, wanda shine zuwanta na farko gidan ɗan nata. Nan take yanayin gidan ya fara sauyawa, aka shiga hidima da baƙi. Duk da Raihana da Rumana ba kasafai suke samun zama a gidan ba. Wani lokacin suna makaranta, wani lokaci suna can wajen sabgoginsu. Ana yi gobe ɗaurin aure suna dawowa daga ƙoƙi, ita da Rumanan da Kausar sun je an yi musu lalle da kitso. Yamma ne likis dan ba zai wuce awa 1 a kiran sallar magariba ba. A bakin gate ɗin gidan ɗan a daidaita sahu ya ajiye su, suka biya shi ya wuce. Motar Rayyan ce faki a ƙofar gidan daga gefe, daga bayan ta kuma motar Amir ce, sai wajen motar daban ta wani abokin Rayyan ɗin Mujahid. Angon ne jingine jikin tashi motar yana amsa waya, sanye yake da ƙananan kaya jeans brown da t-shirt fara ƙal mai gajeren hannu, wadda ta fidda marɗaɗɗen damtsansa da gargasar da ke kwance kan ƙaurin hannunsa. Idon shi suka sauka, idanunsu fes kansu, musamman Raihanan da ta tafi da shi, saboda yadda gyaran jikin ya amshi chocolate kalo ɗin fatar ta fiye ma da farar fatar Rumana. Suna haɗa ido amma sai ta ɗauki kai, wani abu ya dinga ji yana tsirga masa, sai ya ga ta fita daban cikin su uku. Duk da kallo guda za ka yi mata, matuƙar kana da zurfin fahimta da saurin ganiya, ka gane jikinta a sanyaye yake. Duk da ita ɗin mai sanyi ce, amma sanyin nata ya sake ƙaruwa fiye da yadda take a ainihi. Kai tsaye Rumana ta kama hannun Kausar wadda ta fi kusa da ita tana mata raɗar ga angon ta can. Kausar ta kyalkyale da dariya. Gwara dai ayi a gama kowa ya huta. Dariyar ita ma Rumanan ta yi, ta waiwaya ta dubi Raihana da ke tsaye a bayansu. Sisi, ga fa mutumin nan naki can har ya iso. Murmushi ce tare da yin farda fararen ƙwayar idanunta wanda akan idon Rayyan ta yi. Wani siririn murmushi ya saki irin na gefen baki, ganin yadda farin yayi mata kyau matuƙa, cewa ce da Rumanan, eh, tun muna ƙoƙe jikina ya bani, kin san abinka da zuciya guda. Kama baki Rumana tai tana dariya, oh Sisi, dama na faɗi irin ku ne idan kuka fara soyayya ba ku ɗaukar ta da sauƙi. Duka suka sanya dariya. ‘'Yan mata, ya kuka tsaya da kanan ku ƙaraso mana, suka ji muryar Amir yana faɗi, idanunsa akan Raihana. Murmushi Rumana ta yi sannan suka fara takowa a hankali zuwa inda suke. Kai dai kawai ka ce mu sake matsowa ko ka samu damar ganin sahibarka sosai. Tamkar ta soki Rayyan da mashi a ƙirjinsa haka ya ji. Take ‘yar far'ar da farin cikin da ya samu suka yi ƙaura, wani kishi ya kama shi, ji yake tamkar ya ce da su su wuce cikin gida, babu halin haka. Saboda haka sai ya ɗaure fuska kawai. To laifi na yi? Na tabbata ke ma angon kina da muradin ganin ki, ko ba haka ba? Ya ƙara shi zancen da sigar tambaya. Sannan ya waiwaya yana duban Rayyan. Sam tun da ya zo ya fuskanci Rayyan ɗin ya sauya, amma bai kawo komai ba cikin ran shi, ganin kusan haka yanayin sa dama yake, sai ya ta'allaka hakan da cewa kila akwai wani abu daban da ke damunsa. Kafaɗa Rayyan ɗin ya ɗaga haɗi da yarfar da hannu. A'a, wannan ai zancen ku ne, bana shiga ba. Ya faɗa yana sake duban wayarsa da ke tsowa, da alamun wani kiran ne ya sake shigowa wayar tasa. Ya ɗaga wayar ya kara a kunnensa, kana ya matsa ɗan nesa da su, sai dai duk da haka yana hango duk abin da ke faruwa. Mintuna tsakani ya sake dawowa yana duban su Amir da Mujahid. Ko na wuce ne ni kaɗai? Su Mansur sun ƙaraso, don na fuskanci ko kun samu wani aikin ko? A haba, ai ana tare, mu je kawai mu sama musu masaukin kada su ƙosa da jira, in ji Amir da yake miƙa wa Raihana wayarta da ke hannun shi tare da faɗin, Princess, za mu je mu dawo. A tanada min abu mai daɗi. So take ta maida masa amsa ta irin salon da ya mata maganar ko da Rayyan da ya sa musu ido, amma sai bakin ta yayi nauyi ta kasa illa cewa to da ce tana ƙoƙarin bin bayan su Rumana. Har sun kusa shiga gate ɗin gidan Rayyan ɗin ya kira Rumanan ta koma da baya kusan minti 10 ba su san me yake gaya mata ba. Haka nan Raihana ta jiran ta ya ɗan soso, musamman da ta jiyo Rumanan na ƙyalƙyaltar dariya, sai ta yi hanzarin kwaɓar kanta da zuciyarta. Mujahid ne ya ɗan ɗaga murya ya ce da Rayyan, kai man, kai fa muke jira, ka ishe mu.
Da ƙorafi kuma kai ka tsaya tsinkar fure. Ku tafi mana, ai ba makaho ba ne ni bare na nemi ɗan jagora. Rayyan ɗin ya faɗa yana sallamar Rumana, ya juya gun su Mujahid ɗin, yayin da ita kuma ta koma wannan su Raihana. Ajiyar zuciya ta saki lokacin da suke takawa zuwa cikin gidan, ta limshe ido kana ta ce, "Na gode wa Allah da ya mallaka min burin raina yayi Rayyan. Gaskiya babu abin da ya fi soyayya daɗi idan kai dace da masoyi ba," in ji Kausar. Idanu Rumana ta buɗe tana duban Kausar. "Ai duk duniya bana jin akwai wanda ya sa'ar masoyi kamata, ko ba haka ba Sisi?" Ta waiwaya ɗaya ɓarin nata tana jefa tambayar ga Raihana, wadda ta shiru tana jin yadda bugun zuciyarta ke tafiya a hawance, ko kawa take da zuciyarta na kada ta yarda ta ce za ta yi kishin 'yar uwarta. Murmushi ta yi cike da nuna jarumta da dakiya. "Ƙwarai kuwa Sisina, ƙyale Kausar kawai, ni ɗin ma tsokanar ta nake. Kowa ya riga da ya sani, ai sa'a kam kin yi ta, sai dai Allah ya sanya mu a danshin ku." "Amin wallahi Kausar, ina muku sha'awar haka," in ji Rumana. Jefi jefi suka dinga wuce baki suna gaisawa da waɗanda suka zo ranar. A kicin suka tadda Ummu tana haɗa kan kwanukan abincin dare da tun aka kammala, jiran lokacin cin sa kawai ake. Sai Raihana ta ji tausayinta, tunda satin ya shigo ita kanta bata samu hutu ba. Gashi su ba zama suke sosai ba, balantana su kama mata aikin. "Sannu Ummu, sannu da aiki," Raihana ta faɗa cikin ƙauna tana shigewa cikin kicin ɗin tare da karɓar babban ludayin hannunta da take kwashe shinkafa cikin kula ta ci gaba da zubawa. "A'a Raihana, ai sai ki ɓata jikinki, ko da aka yi wa gyaran jiki." Dariya ta ɗanyi. "La, sai ka ce ni ce Rumanan, ai ita kaɗai ce ba a so ta ɓata jikinta." Murmushi Umman ta yi tana kallon ta cike da ƙauna. "Ke ma Allah ya ba da nagari ya nuna mana lokaci dai." Kasa amsawa ta yi illa murmushi kawai da ta yi daidai lokacin da Rumana da Kausar suka ƙaraso, dan ta bar su bakin famfo suna magana da wata makociyarsu wadda za ta musu fried rice ɗin walimar da za su yi gobe bayan gama ɗaurin aure, saboda gwana ce ta yi bala'in iyawa. Sunan su ma suka yi mata, sannun su ma suka yi mata. Raihana ta kammala zubawar ta sauke tukunyar ta tara ta bakin famfo. Ummu ta sake matsowa. "Kin gabar shi hakan nan, ai an kammala komai. Ku je ciki, ummin ki Fanna ta iso ɗazun da azahar." Wani tsalle Rumana ta yi waje cike da murnar jin umman ta zo. Shiru Raihana ta yi, take ta ji jikinta yayi sanyi. Farin cikin zuwan mahaifiyar ta ta yi lulluɓe ta har ta rasa me za ta yi. Sai kawai ta ce to, ta wanke hannayenta ta fice a kicin ɗin. A bedroom ɗin Ummu ta sauke ta, kasancewar babu kowa ciki. Hajiyar Nijar ɗakin ta daban ita da 'yan tafiyar ta, ta ce ba za ta zauna ɗakin surukarta ba. Rumana an baje ana ta kwasar hira da labarin Maiduguri. Tana ta tambayar mutanen da ta saba da su waɗanda ta sani. Ummun kuwa ta biye mata suna ta hirar su, Kausar na taya su. Gefen ummin nata ta samu ta zauna, fuskar ta kunshe da murmushi ta ce, "Sannu da zuwa Ummi." "Yauwa Raiha," ta faɗa tare da sake mai da kanta ga Rumana. Sai ta waiwaya gun ƙannanta Zainab da Amira da ke ta faman murnar ganin yayar tasu. Ta ya fito su suka dawo kusa da ita, nan suka fara hira tana tambayar su wasu al'amura musamman kan karatunsu. Alhamdulillah komai yana tafiya fiye da yadda take zato, don mutumin da ummin nata ke aure yanzu mutum ne mai wadata ga matuƙar sauƙin kai. Ya rasa matarsa ne ta fara wadda ta rasu da ta haifa masa samari har uku. Basu ƙara minti 10 ba Rumanan ta miƙe ta ce bari ta je su fara shirin yin sallar magariba ta gabato, suka fice. Zamewa ta daga tsakiyar su Zainab ɗin ta dawo gefen ummin sosai. A hankali ta ɗora kafaɗar ta saman ta ummin nata. Haƙiƙa uwa daban take. Wani karyewa ta zuciyarta ta yi, sai kawai ta saki kuka. Zainab da Amira sai suka saki baki suna kallon ta. "Me haka kuma Raihana? Me aka yi miki na kuka da girman ki?" Inji umman ta tambaye ta. Kasa amsa mata ta yi, don ko ta buɗe baki ba ta da abin da za ta gaya mata. Ganin bata amsa mata din bai sanya ta ƙyale ta ba tare da ta sake ce mata komai ba. Haka nan bata hana ta yin kukan ba, dan tana jiyo kamshin damuwa mai yawa cikin kukan nata. Amma ko damuwar ce ba ta son tambayar ta, bare ta bata hanyar kawo mata ƙarar wani idan ya ɓata mata. Ta yi tsit tana sauraron sautin kukanta har sai da ta more da kanta. A hankali ta ji ajiyar zuciya, zuciyarta na yin sanyi, kuncin da ya tare mata a ƙirji ya sassauta. Ta buɗe bakinta, muryar ta can ƙasa ta ce, "Kukan murna nake Ummi, murnar ganinki. Yaushe rabonki Ummi da Kano?" Murmushi kawai ce sannan ta ce, "Raihana, har yau akwai wata wautar ƴaƴan fara tattare da ke. Ke da zaki farin ciki sai kuma ki bige da kuka. Allah ya shirya." Dole ta ɗauki dangana ta ɗora ma zuciyarta dan ta ba wa ummin da sauran ƙannen nata jin daɗin ziyartar su da suka yi. Tare suka ci abincin dare. Rumana na ta mata tsiya yau ta guje ta ko, murmushi kawai ta yi mata.
Ƙarfe 9 na safe, amma gidan cike yake da 'yan mata ƙawaye da 'yan uwan Rumana. Abin ka da mai yaman ƙawaye da mutane kala daban-daban. Tun daga kan gadonta tana kallo da sauraron duk abin da ke faruwa cikin ɗakin da ke cike da 'yan mata. Har yanzu kayan bacci ne a jikinta, ta kasa tashi balle ta taɓuka komai. Tsananin faɗuwar gaba take ji da wata iriyar kasala. Rumana, wadda ta kusa shafa awa ɗaya gaban madubi ana mata make up, ta juyo ta dube ta. "Sisi, wai ba za ki tashi haka nan ki shirya ba? Ba ki gani gidan sai sake cika yake, kuma akwai abubuwa fa da za ki yi su." Murmushi ta ɗanyi sannan ta ce, "Afuwa Sisi, yanzu zan tashi insha Allah." Cikin minti 15 ta fito daga wanka, shadda ce iri ɗaya suka ɗinka ita da Rumanan, maroon colour da aka yi wa aikin stonework daga sama har ƙasa da milk da maroon ɗin stone. Bambancin kawai Raihana doguwar riga ce, Rumana riga da skirt ne. Miƙewa ce daga kan kujerar bayan an kammala yi mata kwalliya tana duban Raihana. "Bismillah, ni an gama min." Langwabar da kai Raiha ta yi tana shirin yin ƙorafi. Sarai Rumanan ta gane me take son faɗi, saboda haka ta yi saurin riga ta ta hanyar ɗora yatsan ta kan lips ta ce, "Shh, just obey before complain. Yau rana ce ta musamman. Saboda haka dole ki zauna a miki make up malamar su. Oya, bismillah." Haka nan ta zauna saman kujera yayin da sauran 'yan matan suka sa dariya suna tsokanar Raihana kan rashin son make up. Ita kan murmushi kawai ta bi su da shi don ba ta son cewa komai. Kafin mai kwalliyar ta fara, sai da ta roƙe ta light make up za ta yi mata dan Allah. Cikin minti 40 sai ga Raihanan face ta yi wani kyau na daban, kai ka ce ita ma amaryar ce, musamman lokacin da aka yi mata ɗaurin ɗan kwalin ta ya bi kanta ya zauna gwanin sha'awa. "Wow, wow, Sisina, gaskiya ke ta daban ce. Shi yasa baki son a miki make up wallahi, sai duka na raina kyan mu," cewar Rumana tana karewa Raihana kallo. "Ni ma haka zan ce kika riga ni," inji Umaima, cousin ɗin Rumana. "Masha Allah, haka kowa ke faɗi." Kyamara Umaiman ta fidda ta fara yi musu hotuna su biyu, sai suka tashi tamkar wasu tagwaye masu mabambantan kamanni. Shigowar Ummi ɗakin ne ya katse musu hotunan da suke, ita kanta sai da ta tanka kyan da suka yi sosai, yaran nata suka burge ta. Sai ta tsinci kanta da yin ajiyar zuciya tana mai addu'ar Allah ya fidda wa Raihanin ita ma miji na nan kusa. "Ki zo ki karɓa muku abincin ku kafin anjima ki kasa fita, don tsakar gidan namu ya fara cika," inji Umma tana duban Raihana. "To Ummi," inji Raihana tana yafa milik ɗin mayafinta da ya dace da kayan ta bayan Umma. Ai kam dai tsakar gidan nasu masha Allah, dan har daburcewa ta soyi ganin yadda ido yayi wa kanta. Hakanan kowa baya rasa nasaba da sanin ta da suka yi, ba gwanar ƙyalƙyale bace, sai yau gashi bisa fuskarta da kuma yadda shigar ta yi musu kyau. Kusa da Hajiya Babba ta tsaya kanta ƙasa tana murmushi jin yadda Hajiyan ke ta tsokanar ta. Wai yau 'yar tsalle ta koya mata rawar kan kwalliya. "Ayyuriri, ango ka sha ƙamshi." Maganar da ta daki dodon kunnen ta kenan, ko ba a faɗi mata ba ta san ko waye, saboda yadda ƙamshin sa ya game ilahirin tsakar gidan. Duk yadda ta so ta dake ta hana kanta kallon sashen da yake zuciyarta ta ƙi aminta da hakan. A hankali ta ɗaga kanta tare da fara juya idonta zuwa sashen da jikinta ke bata yana tsaye. Karab idanunsu suka haɗe guri guda, wani irin maganaɗisu ya fizgi kowannensu. Hakanan kwalliyar kowannensu ta burge ɗan uwan shi. Wani limshe ido yayi tare da kashe mata ido ɗaya wanda ya sanya tsigar jikinta tashi. Ɗauke kanta ta yi gefe ɗaya, zuciyarta na bugawa. To fa masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a shiri na gaba don jin wai ya za a warware wannan ƙulla-ƙulla da tafka-tafka.